Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Dandalin Nishaɗi. Dandalin Nishaɗi shiri ne wanda ya ƙunshi hira da mawaƙa, jarumai har ma da 'yan bayan fage, kama daga kan fitattu har ma masu tasowa. Ku dai ku kasance da tashar Hausa 24 domin ganin da wa za mu tattauna a wannan satin. Sunana Hauwa Adam Suleiman, wacce kuka fi sani da Jidda Fresh. Ku biyo mu. Barka da zuwa.
A to, barkanki.
To, a taƙaice za mu so ka faɗa mana kaɗan daga cikin tarihinka.
To, in fara da suna, ko in ce assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Mujahid M Suleiman, amma an fi sani da Mujahid M Soja a masana'antar Kannywood. Kuma darakta ne ni. An haife ni a cikin gari, unguwar Yola, ai Agadasawa. So amma na taso na yi rayuwata, na girma a Ɗorayi. Na yi makarantar firamare a Ɗorayi, na yi sakandare a Ɗorayi. So a taƙaice kenan.
Me ya ja hankalinka ka fara ba da umarni?
So tarihin yana da tsayi. Kafin wani abu ya ja hankali na, akwai me ma mataki na farko kafin ma ya zamana na zama mai ba da umarni. Farko muna comedy, irin short short video na abu na ban dariya. So muna cikin wannan comedy, muna 2017 ne Kandi. So 17 ɗin nan sai muka haɗu da wani Alaji, Alhajin Bireka Ɗorayi. So zai yi tafiya shi da masu Bireka su tafi Nijar show. So su suna harkar irin police custom ɗin nan ne, kaya na 'yan sanda da za a je a kai a yi aiki da su a ɓangaren fim. So ni kuma dama before wannan ni ina harkar comedy na da sauransu. Sai da za su yi wannan tafiya sai ce in zo da Allah mu kai kayan nan waje kaza before ya dawo. So sai na riƙa masa, muka je da mai gidansa Jezi. Da muka je aka kai wannan kaya, shi kuma Jezin sai ya ga yadda irin nake ninke kayan mai waye da sauransu. Ni kuma duk ina yi ne saboda alhajin. Alhajin na ɗauke shi kamar ɗan uwana, kuma kusan dai wasu abubuwa so muna yin su tare. So sai zamana an muka ma kai kayan, akan ce sa kayan kai sun da sauransu. So ana irin haka ɗin, akwai wani wanda irin suke kawo abinci, welfare kenan masu yau. So sai irin producer yake ɗura mai ashar kaza kaza waye. To sai nake ganin su shi me yasa aka zage shi kuma ake cin mutuncin wasu yara sa'anni na irin haka. To sai na tsaya ne wani dogon nazari. Su me yasa, me ya kawo wannan zagin? Saboda yana yaro bai kai wani mataki ba ne. So duk na kasa gane me ya amsa. So kawai sai na ce to in dai haka ne, ya kamata in gina kaina wata daraja yadda ba ma za a kai matakin da wani zan zo location ya zage ni ba, bana so. Sai ya zamana kawai in aka kawo kayan zan ba da tazarar taku ko 10 ko 20 ko 30 in koma gefe. Kawai ni yanzu ba ma jarumi nake so na zama ba. Ma fahimci ma meye fim ɗin, in ma jarumtacce su suwaye su, tunda abin yana buƙatar ka san me za ka yi. So in na kalli wannan kyamaraman ne yau, in muka zo location zan koma baya in ta kallon me yake. Darakta zai ce ɗauko kyamara kawo ta nan waye da sauransu, zai danna wani jan abu a yi ce action. Duk na fahimci shine dai mai kula da ɓangare na hoto. Washe garin in na ji ana wani producer ne, in ce okay, so wannan producer ne. To in Allah ya da washe garin na zo har a tashi hankali na na kansa. Producer ne, shine zai ba da kuɗi, shine zai yi kaza. So haka har na fahimci duk crew na harkar.
Harkar.
Sai na ga to me ya fi burge ni? Kai, an faɗan jin fim, an faɗan jin maganar darakta waye da sauransu, kuma sannan ma dai kamar harka ce ta ƙwaƙwalwa. Ni kuma ina son abin da za a ce tunani ne ya yi shi, saboda za ka ƙirƙiri yadda za ka yi abu da sauransu. Na ga so ina da passion a ɓangaren darakta. So ya zan na fara shi kuma daraktan ɗin? Na ɗaya ba kuɗi, na biyu kuɗi ne ma yake yi ba kuɗi ne yake yi ba, ni time ɗin nan ban sani ba. So amma ko a can da ɗin ni kafin ma lokacin da muna ma comedy, ni ne darakta, ni nake rubuta labari, ni nake zuwa da kamara. Tun ban iya ta ba nake googling na ga ya za a yi waye da sauransu.
Da kai
Ni zan danna in shiga kuma da ni za a yi acting, in fito ne cutting ɗin kyamara, saboda ni kaɗai na ɗan iya ta a wannan lokacin. So ana nan ana nan sai na ga to wannan ya za a yi dai in zama darakta? Kawai zan zo in rubuta in ce ni darakta ne a dinga bin aiki ko kuma yaya? Dole sai na zo na yi wani abu na Yauwa, na yi wani abu da zai Ni kaina ma in gamsu cewar eh, na fara wani abu na direct.
Muhimmanci. ja hankali.
So in tara 'yan unguwanmu, bayan su Alhaji ma sun dawo, muka zauna, na ce Alhaji, ya kamata ni yanzu ina da sha'awar direct.
Ka kai kuma jarumi ne. So mu samu waƙa mana mu je mu dinga shooting. Ni kawai yanzu directing fa zan fara yi saboda ina da interest a kai. Sai ya ce to a gwada mana. Lokacin muka ɗauki wasu waƙoƙi na musu ma, muka tafi muka je muka gwado. Wato idan jarumin da jarumin da na sa su ana, ni ne kuma cameraman. Saboda time ɗin ni ban san wani wai ana ma hayo cameraman dai na sani, amma ban da alaƙar da su da zan iya wannan abubuwa. Na je na fahimta ga yadda ake kaza. So akwai irin rana muka tara. So in na kalli lens ɗin, screen ɗin, rana ta daki lens. Kin ga akwai reflection na haske. Sai in ga wata zeba zeba, sai in tunanin wani shegen hoto muka samu wadda ko a Hollywood ba hoto kamar sa. So ban san hoton irin ya ƙone ne da sauransu ba, ba a tarar rana, sai dai ka juya ranar baya da sauransu. Sai da muka zo ana editing na rasa gane to ina macen ina namijin, hoto ya ƙone. Muka shawara na ce ka san me, mutuncin mu tunda yanzu aka fara mu goge abin nan. Ba sai an je ga wasu abubuwa ba. So sa'an ma da muka ci lokacin da muna nan comedy duk da yamma muke yi. Irin rana ta sauka kuma wani zubin shi ma dai hoton yana ƙoƙƙonewa da sauransu. Daga baya na ƙara tsayawa ina karantar abin, ina karantar abin.
A hankali.
Har muka zo yau muka ƙara ɗauka hoto haka, ita kuma sai na ba rana baya. Hoto yayi kyau amma kuma wajen arrange. So haka haka dai aka ta tafiya. So daga baya sai aka zo kan ina son na yi wani babban abu. To amma ni kuma ai ban da kuɗin da zan yi a wannan lokacin, miliyan nawa ake sa a yi fim. So ban da shi. Amma ina son dama ni duk abin da zan yi a rayuwata in ga na yi abu wani sabo wanda ba a yin shi. Na zauna na kulle kaina a ɗaki na ce to na tsayar da masana'antar gaba ɗaya cak bayan na gama bincike a kanta. An yi fim 2000 kaza, an yi waye waye da sauransu. So yanzu me ba a yi? Me wanda in na yi shi zai zama sabo?
Creating naka sabo kenan.
Yauwa, so ina da son ƙirƙira. Shi yasa ma na zaɓi ɓangaren director. Sai kawai wata idea ta faɗo min. Kuma ni dama mayen kallon Indiya ne. So suna yin wasu abubuwa irin a sa a YouTube. Sai na ga to mu ai ba ma yi. Kawai dai ana yin series amma na gidan TV. To ban taɓa ganin series ɗin Hausa a YouTube ba. Ni ne mutum na farko da na fara yin series.
Sai irin Nigeria film da Indiya naka.
Yauwa, so ai mu na arewa nake miki magana. A arewa dai. So a time ɗin nan sai na zo na ƙirƙiri ya za a yi wani labari ya kamata a yi ne. Na ce muka tsaya da wani abokina muna shawarwarin title, muka fitar da Rayuwar Masoya. So labari ne akan wasu 'yan makaranta. Za a zo a dinga soyayya, a yi wasu abubuwa da zai za a yi catching attention na mutane da dole sai ka so ka kalla. So a lokacin ma ni ne na rubuta labarin, ni ne screenplay, ni ne kyamara saboda lokacin alhamdulillah na ɗan iya kyamara sosai ma kuwa. Na tara 'yan unguwarmu wasu da abokanai na wasu 'yan makaranta. Akwai wata ita jarumar muna tare time ɗin dama. So ga uniform za mu fitar, baƙin wando, farar riga. Aka fita muka tara mutane wajen mutum 15. Kuma abin da zan ƙara gode Allah ɓangaren iyaye. A lokacin babanmu da na gaya mata bata ɗauki abin irin wai hauka nake ba, ita ma ta yi mana girki. Aka yi girki, ina ga shinkafa da wake wajen kwano guda da su waye dai da sauransu aka kawo location saboda duk abin da za ka yi za ta yi ma addu'a saboda bata san a inda abincin ka yake ba. Aka zo labari yana kaina ba a rubuta ne ba fa. Kawai sai dai in ce ke zo ki wuce ta nan, kai zo ka wuce ta nan. Ce ne mai kaza, ce ne mai kaza. Sai in tsaya ɗan ja dogon numfashi in ɗan koma gefe kaza kaza to kaza kaza. To ke mare shi tau in kai kuma daga nan riƙe kuncin ka ce ai in akan soyayya ki ne ba mari ba har yankan reza waye waye. Yauwa, to dialogue ɗin yankan reza ya zo. Sai na ce a je a siyo mai reza. Dama ina da na san yadda ake haɗa irin abu na jini na makeup. Aka haɗa.
Duk kai kaɗai.
Da kala ni ina makeup da komai, in ka kalli Rayuwar Masoya episode 1 yana nan da viewers sama da 500,000 da wani abu. So na sa in kai haka kawai sai mai cutting kyamara sai in matsa jinin ya zuba sai mu ƙara recording haka haka, kin gane? So aka tafi scene ɗin ƙarshe ma. Har rigima muka yi da jaruma a lokacin saboda wannan ni na fi tunanin shine wanda zai riƙe ɗan kallon. Ni ina visualizing ɗin abin yadda zai kasance. So ta zo ta ɗaga wuƙa irin ok shi ya ɗaga wuƙa ya ce tunda ba ta son sa zai kashe kansa. Ya ɗaga wuƙar zai soka wa cikinsa sai na ce ta riƙe. Ita kuma ai kawai in dai ta riƙe za a yanke.
Za a yanke ta.
Lokacin to bari a dai a ɗan fito da abin da yake ɓoye, budurwa ta ce muna soyayya da ita. So ita kuma take ganin kamar ma ba son ta nake ba, na tsane ta. Dan me za a zo caka wuƙa in ce ta riƙe?
Ta riƙe.
Ni kuma lokacin nan ba abin da ya shafa, kawai abu yayi kyau. Ina jin soyayyar, eh ina ma jin maybe zafin da ba ta ji. Amma haka na ce no, kawai just daga wuƙar ki zo ki caka. Haka ya ci magani har ma an tashi daga location ɗin ta ce wallahi ita ba za ta iya ba. Ta kama hanya ta tafi an watse, na ce in dai ba za ta riƙe wannan wuƙar ba to sai dai kar a aiki.
Aka watse su, wasu abokaina suka zo, don girman Allah, haba, ai ba daidai ba ne. Har an je bakin gate fa za a tafi, aka dawo aka dai shirya.
Da ita kenan.
Ni dai Eh, na kafe a sai an yi wannan abu. Cikin ikon Allah aka kawo wuƙar, na zuba jinin a hannunta, aka zaro wuƙar, gashi kamar yanka, hawaye na gaske fito. Kuma dama da wannan tension ɗin na ɓata mata rai da sauransu. So aka zo aka yi edit, su kansu ba mu san me muke ɗaɗɗauka ba sai da aka haɗe. Ni kuma Allah ya sa mun baiwa abin a raina, a ƙwaƙwalwata. Aka zo yau wasu aka harhaɗa abu, suka dinga ihu, an ji sound.
Tunda kana so.
Lokacin na kira ma masu bireka, na tambaye shi, akwai wata waƙa a cappella ce, irin waƙar da babu kiɗa, wata ruhin jikina waye So sai na yi amfani da ita, inda aka yi mari, aka yi wani abu na kalaman soyayya, sai a danna waƙar ta zo irin a ƙasa ɗin nan, sai ta ƙara riƙe zuciyar mutum.
Na gane.
Kin gane? So muka yi amfani da waƙar nan, aka yi amfani da sound kala-kala, da suka kalla suka dinga ihu. Ni kaina da na kalla na dinga mamaki, wai mu muka yi wannan abu?
Ranar farko.
Eh, na kunna babu mu. Kai, yanzu ku kuka. So kowa dai yana ta mamaki. To sai aka ce ya za a ɗora abin a YouTube.
To masha
Sai aka na wani yaro abokina Sadiq ya buɗe min YouTube, na ɗora. Ni dai kawai dai na ɗora.
To masha Allah. Me yake sa ka farin ciki a yayin da kake ba da umarni?
Gaskiya ni ba abin da yake burge ni sama da in ga jarumi yana acting yadda ya kamata. Saboda shi me ma me aikin mai ba da umarni? Me da rubutaccen rubutu zuwa hoto mai motsi. To hoton ya yi motsi, wa za ka sarrafa? Jarumin ka first. Misali za a kunna kamara waya da sauransu. To idan bai baka abin da kake so ba, ba za kai kanka ba za ka ji daɗi ba. To in ana so in ga ina farin ciki a location, in ga jarumi yana acting, yana so ga crew, kowa yana farin ciki, ana jin daɗi. So ina wannan abin yana yafi komai faranta.
Waye uban gidanka a harkan Kannywood?
Kai jama'a. Gaskiya lokacin da na faro duk wannan gwagwarmayoyin da ni har na kai ga na yi nasarar fara yin series wanda ni na fara yi a YouTube na Arewa ɗin nan. Gaskiya a lokacin nan ni ban da wani mai gida da zan ce wai ya ɗauko ni ya ce haka za ka yi shine kaza, haka za ka yi shine kaza. Saboda tun a tarihin za ki ji nake hawo kyamara, hoto bai kyau ba in goge waye, so na dinga wannan jajircewa. Amma dole in ka girma kuma za ka samu wasu mutane da za su dinga guiding ɗinka. So a cikin mutanen da Allah ya azurta ni da su waɗanda suke ban shawarwari, waɗanda in ma zan ce su masu gida na ɗin ne, zan iya faɗa kamar Hassan Giggs. So Hassan Giggs yana tun ma ina wannan rayuwar masoya ɗin, so yana bibiya, yana ganin irin dai abubuwan da nake. So mutum in ka ga ya taimake ka, yana so wanda zai taimaka ɗin, kamar ni in zan taimaki wani in ga yana ƙoƙari. So Hassan Giggs tun a time ɗin ma ya taɓa tambaya na ko ina ne location ɗin da kuke aiki, ya ma kawo mana ziyara a Instagram, ba zan manta ba. Tun daga nan nake ta respecting ɗinsa, kaga yana kai hankalinsa kan yara irin masu tasowa, zai taimake mu. So har ma kuma ana yin wani aiki yanzu haka, kishiyata ɗin ne ya kira ni ya bani AD1 ɗinsa, assistant director na ɗaya a ɓangaren. So duk ya yi haka ne saboda in ƙara gogewa ta wasu ɓangaren. Ai ya fi ni ilimin fim ya Yauwa.
Ƙara maka ƙwarin gwiwa.
So kuma kin ga wannan ai dole ka ɗauke shi a matsayin mai gidanka da sauransu, saboda akwai abubuwan da sai da ma muka yi aiki da shi hankali na ma ya kai gurin ana kaza da sauransu. So kuma akwai Kamil Ibrahim ɗan Hausa. So shi ma kin ga ya san fim sosai daidai gwargwado a ilimance da sauransu. So shi ma yakan ban shawarwari akan ayi kaza, ayi kaza, kuma yana kan jawo ni muyi ayyuka tare da shi sosai sosai. So idan zan ce, sai dai in ce wa'innan mutum biyun gaskiya.
To bayan ba da umarni, kana da wani abu ne da kake yi?
A harkar fim? A rayuwa ta wani daban. Gaskiya dai a yanzu ni duk wani abu da yake kawo min kuɗi gaskiya fim ne. Ina da business da nake so in yi, don yanzu kusan na sai abubuwan business ɗin 50%. So nake in ƙarasa in buɗe abin da zan buɗe a ci gaba da business kuma ta wani ɓangaren.
Wani ƙalubale ka taɓa fuskanta?
Ƙalubale. Akwai lokacin da na yi wani fim Maƙaryata. So kamar yadda na gaya miki, ni ina son ga in jama'a sun yi nan ni ne nan sometimes. So sai na ga ba a fina-finan mu in za a haska su Shoprite ne, Film House ne ma. So sai na gani kuma ina so ma in ɗau fim ɗin gaba ɗaya in bar ƙasar da shi, in haska a wata ƙasar. Sai na ce bari in zaɓi ƙasar Nijar in haska fim ɗin a can. Ban fa taɓa zuwa Nijar ɗin ba, ban ma san ya take ba. Kawai dai na ɗan yi magana da wani soja ne, wani abokina a can yake aiki. Kawai na ce mai ina son in zo zan haska fim kaza kaza. Da na yi fastar ma na rubuta da Turanci lokacin haskawa a gari kaza, sai na tura mai na ce yo min da yaren ku. Sai ya rubuto muka buga. Mun yi fasta wajen guda 1,000.
Sannan na yi tsintimemiyar bana da za mu sa a gaban gidan wasan. Na tattara jarumai na su Sultan, Ayatullahi, Yamu Baba, Zainab Sambisa da dai mutane dai jaruman da suke cikin aikin. Na muka samu fahimta da su cewar ina da target ɗin zan je Nijar in gwada sa'a a can, ba mu sanya abin zai ɓulle ba saboda 'yan Nijar suna son mutanen. Suka ce to ba damuwa, za mu je. Ni na riga su tafiya tun cikin azumi, ina ga a can ma muka yi sallah. Muka je muka hayi gurin hayar sama muka komai ma da abin da zai majigin da zai haska fim ɗin. Muka hira a gidan rediyo, fastoci muka dinga liƙawa, muka dinga talla dai ga mu a Nijar za mu haska fim. Ban fa san kowa ba. So kasan 'yan sanda ma kawai mota biyu sai ka ko nawa aka yi, ni dai na manta dai a yanayin kuɗin su, tunda yanzu kusan ina ga shekara 2 kenan. A muka dai aka samu nasarar aka haska wannan fim ɗin. So abin da ya je ya dawo da ƙalubalen da aka samu a can, gaskiya ni shi na fi kalla a matsayin ƙalubale a harkar a wannan sana'a ta fim. So wannan kuma wani abu ne da ya zama sirri. So amma dai ƙalubale an sha shi a wannan tafiyar sosai ma kuwa.
Wani nasarori ka samu a wannan harka?
Ai nasara gaskiya, nasarori suna da yawa. Dan babban nasara ɗaya ma ni abin farin ciki na da nasara ta da nake kalla shine wannan series ɗin dai na farko da na fara yi. Don ya ja mun daraja, ya ja mun ƙulla business da jama'a da yawa, ya ja mun abubuwa da yawa da sauransu gaskiya. So gaskiya nasarorin ga su nan dai ba za su irgu ba, suna da yawa.
Ka taɓa yi wa wata ko wani kantawaye?
Kantawaye? Eh to, abin da dai na fahimta a matsayin kantawaye shine mace maybe ko ta zo da kuɗinta ko ma dai namiji ya zo da kuɗinsa miliyoyi, ka karɓa ka yi mai dabaru ka ƙi masa fim ɗin, ko ka fim ɗin ka karɓi miliyan 10 ka ce miliyan 10 ne ka yi shi a 500,000, ka ci miliyan 9 ai da 500,000 da sauransu. So wannan kamar shine dai ko kantawaye ko kantakile ne.
An taɓa yi maka kai?
A'a. So ai ni a tarihi na ma ni na dinga yi wa kaina hoɓɓasan na samu kuɗi, na dinga har wayoyina na dinga siyarwa, har memory ƙarami na siyar, na je na yi wannan rayuwar masoya, na hayi kyamara ne waye.
A taƙaice dai baka taɓa yi ma kowa kantawaye ba kenan.
Eh to, in kuma ɗaya ɓangaren ne da za a tsallaka irin na mata, mace ta zo a ce zan saki a fim, zan haɗa ki da wani, sannan a je, gaskiya to wannan ba layi na ba.
To a kwanakin baya.
Amma kuma ke ma aikin shigo, ban san ko.
Na shigo ina?
An wannan ba. Ke an miki?
A'a, ni ba taɓa yi min ba.
Ok to.
A kwanakin baya a wani labari yana ta yawo a kafafen yaɗa zumunta cewa ka yi da ka sani, ko zan ce ka yi wani rubutu da cewa ka yi da ka sanin fara ɗaukan shirin fim ɗin 'yan TikTok.
Ok, so a lokacin mun yi hira ne da wani gidan rediyo. So sai ne wata magana. Shi fim ɗin 'yan TikTok na yi shi ne saboda zamanin TikTok shi yake trending. Sai na ƙirƙiri series na yi shi. To da na season 1 sai nake so yanzu in season 2 na inganta season 2 ɗin kuma fiye da na farko. So a cikin hirar ne sai nake cewa ai ni nasarorin da Allah ya bayar na yin season 2 ɗin nan, sai nake ji da ma ban yi season 1 ba. Kin gane? So yanzu ne damar ta zo zan yi 1 ɗin. Ina nufin ingancin 2 ɗin ya fi 1. Su kuma akwai irin dai wasu gidan jaridu da suka dinga bubbuga abin, suke kallon abin a ai kuma kin san me kuke cewa abin headline ko abin da zai zo a irin kanin labarai ɗin nan. So shine su kuma sun yi ne don su riƙe yan, me zan ce ne? Wanda yauwa wanda zai karanta yau wasu ja hankalin masu karanta jaridunsu. So duk wanda ya karanta ce ai daraktan shirin fim ɗin yan TikTok ya yi da na sanin yin shirin, zai so ya je me yasa. Amma in ka je ka karanta abin zaka ji completely ma ni ba haka nake nufi. Kawai dai an sa wannan ne a kanin labaran. So wannan shi ne.
Zuwa yanzu fina-finai nawa ka shirya?
Nawa ko da na wasu?
Naka.
Nawa? Ina tunanin sun kai ko guda huɗu ne. Sai kuma wasu da yawa da nake da burin na yi su.
To masu kallon mu, a nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. To masu kallon mu, barka da dawowa.
A duk bakon da ya ziyarce mu a gidan nan, muna da zafafan tambayoyi da muke masa.
Eh, to shi kuma bakon yana da zafafan amsoshi da zai baku.
To, masha Allah. Tsakanin 'yan TikTok da Kishiyata, wacce ka fi so?
Wanne na fi so? Shirin wai? Eh, to ai kin ga 'yan TikTok nawa ne.
A guda ɗaya za ka ɗauka. Tsakanin 'yan TikTok da Kishiyata, wanne ka fi so a ciki?
Wanne na fi so? Nawa na fi so mana. Eh mana, ai nawa zan fi so.
To.
Amma inda cewa kika yi wanne ya fa Eh, to nawa zan fi so mana.
Ai ɗaya kawai za ka ɗauka. To, da Bi Safana.
Ba dan na ya kwansa ba. Eh.
Da Bi Safana da Samira Sista, wanne ka fi jin daɗin a cikinsu, wanne ka fi jin daɗin aiki da ita?
Dukansu mana. Ai duk jarumai ne.
A'a, ɗaya za ka ɗauka.
Ni dukansu ina jin daɗin aiki da su.
A'a.
Wallahi dubu.
Ɗaya za ka ɗauka.
Dukansu fa ni ina jin daɗin aiki da su.
A'a, ɗaya za ka ɗauka a ciki.
Duka.
Haka tambayan
To misali idan ya zama na fi jin daɗin aiki da wannan, which means wannan ba ta bani abin da nake so a ɓangaren acting.
To ai ni yanzu tambaya ta kawai za ka amsa mu. Wacce ka fi so a ciki?
Sai Safana mana. Farkon sunan wannan da farkon sunan wannan.
A'a, ba haka abin
Dukansu. A'a, wallahi dukansu ni duk ina jin daɗin aiki da su. Duka.
Ba haka abin yake ba.
Ni fa duka ba complete. Ba ma su ko wasu kika tambaya.
To ai ɗaya muke so ka ɗauka a ciki.
A'a, to shine Sissafana.
A'a, Sis Safana ai biyu kenan.
In kika haɗa. A'a, ɗaya ne.
Ko ita Bi Safanan ko kuma Sistan.
To ai lokacin da na ma fara aiki da su, a lokaci ɗaya na fara aiki da su ina tunani. A fim ɗaya.
Ai to ai mu wannan mu kawai ɗaya za ka ɗauka.
Don haka ni duk na ji daɗin aiki da su. Ni fa duk na ji daɗin aiki da su. Kowacce. Saboda ai kin gani darakta ne. Don haka duk zan iya jin daɗin aiki da jarumai na. Ba wani in ware wani.
Tsakanin Hassan Giggs da Tiwa Sha'aban, wanne ka fi so a ciki?
A'a. Wanne na fi so? Dukansu mana. Ai ba haka ce wanne ka fi so ba.
Har yanzu fa baka ansa mana tambayoyinmu ba. Ɗaya kawai ka amsa.
Wanne na fi so?
Eh.
To ai kina ɗebo wa'annan mutanen, ni duk sun taimake ni a rayuwata. To ni duk ina son su.
Ba maganar taimako muke ba ai. Ɗaya za ka ɗauka.
Kai? A'a, ni fa duk ina son su. Wallahi duka su zan ɗauka. In kika tambaye dalili, kowanne zan baki dalilin da yasa shi zan ɗauka.
Ba ma buƙatan ba ma ba ma buƙatan dalili.
Saboda dukansu kowa yana so na, kowa yana son ci gaba na.
Kawai ɗaya daga cikinsu, ko shi Hassan Giggs ɗin ko shi Tiwa Sha'aban ɗin.
To Hastiwa su ma. Farko wannan da farko wannan. Wallahi duk sun taimake ni gaskiya, ni duk ina son su.
To, ga ka mai bada umarni, ga ka kuma producer. Wanne ka fi jin daɗi a ciki, a cikin biyun nan?
A'a, mai bada umarni mana. Ai ni kusan fim ɗin kamfani na ma. Ina ɗauko kuɗin, ina da producer a kamfani na. Ko 100,000 nawa ne ko ma miliyan nawa ne zan bashi. Za mu yi budgeting, za mu yi waye tun daga pre-production har post production.
Ka dai fi jin daɗin bada umarni kenan.
Za mu lissafa. Yauwa, saboda ni ina da, in a ce aikin wani ne, ai akwai aikin da ni ne producer ba ni ne director ba. So shi ma ina jin daɗin shi, amma kuma a credit ɗin wa'annan biyun na fi son director saboda shi na fi so, shi na fi ma iya.
To wani shawara za ka iya ba ma matasa masu ƙoƙarin, ko zan ce masu sha'awan wannan harkan, masu tasowa?
Gaskiya shawara shine na ɗaya, in za ka shigo ta, ka fara shigo ta da kyakkyawar niyya da tsarkakkiyar zuciya, sannan iyaye su yarda. Duk abin da babu yardar iyaye da sahalewarsu akwai ƙalubale a cikinsa. Duk da ko da sun yarda dai akwai ƙalubale, amma zai fi wasu idan aka ce babu yardar su. Sannan kuma idan ka shigo ba abu ne na wai sauri ba. Ya za a yi yanzu na shigo a matsayina ko maybe na jarumi ko darakta? Ni yanzu da na fara directing, ai akwai ni yaro ne har yanzu, tasowa nake. Akwai manya sosai a gabana. So me yasa har yanzu ban dinga jin me yasa har yanzu ban fi su ba? Lokaci ne ai. So sai ka yi haƙuri, ka dinga tafiya slow and steady, wata rana za ka iya zama ma kai ne maƙura. So haƙuri dai shine matakin nasara.
To me za ka ce game da mutanen da, ko zan ce yawanci irin kallon da ake ma daga jarumai, daraktoci zuwa ga duk wani wanda yake alaƙa cikin Kannywood, irin fassaran da ake musu?
So gaskiya Eh, na fahimci tambayar ki. Abin yana mugun damuna. To tun yana ma dai damuna ma dai na ma fara gane me yasa suke haka ɗin. Kuma kusan da 'yan kallo da malamai su suka takura masana'antar Kannywood. Kuma ba wai takura ba ce ba.
Su ɓangaren malamai, in za ka gyara, akwai hanyoyin da za ka bi kai gyara. Kuma yadda suke tunanin gyaran ba haka yake ba. Daga nesa suke kallon masana'antar fim, ba sanya take ba. Wani ilimi ne daban, wannan ba harkar addini ba ce. So ya kamata ka karanci me fim kafin ka zo ma ka yi wa'azi akan shi. Akwai wani malami da wannan satin na gani a TikTok, bidiyon shi yana yawo, yake ta cewa shi ya kamata 'yan fim ɗin nan, ai za a iya musulantar da fim ɗin. Kuma shi fim fa ba musulmi ba ne, ba shi da yare. So za a iya musulantar da fim ɗin. Me yasa ba za ku zo ku fim akan Nana Aisha ba? A sa hijabi, a yi waye. To dalili shine amsar. A duk wani film maker, duk wani producer, ko kawai ma kaddara dai film maker ɗin mai shiryawa da so yana da target na audience. Kafin ya samar da labari ma zai ga zai yi target na audience ɗin shi, ma'ana su waye 'yan kallonsa, 'yan shekara nawa ne, 'yan ina da 'yan ina ne. So akwai market value da ake kalla kuma. In kai fim ɗin, ina za ka kai shi a siya? So idan kai fim misali, ai wasu kawai faɗa suka fi na addinin, amma wallahi ba su kai musamman zan Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyoyin mu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ka lissafa market value ɗinka, ka yi target audience ɗinka ɓangaren YouTube da ragowar sauran wajaje da ake wannan yadda kake jin za ka samu riba. So idan ka sa akan Nana Aisha za ka yi, maybe ba za ka samu riba ba, kuma ba za ka samu audience na arnan nan da suwaye ba.
Audience.
Mu kuma kowa muke so ya kalli fim ɗin. Tunda ku malamai ne kuna wa'azi, to ku riƙe mana wancan ɓangaren. Kin gane? So shi fim yana da tsari da ƙa'idoji da hanyoyi da in ka zuba kuɗinka ya za a yi ka samu su dawo. Duk muna son ahalin manzon Allah, muna son wallahi kila shi da yake faɗa mu mun fi shi son ahalinsa, mun fi shi son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
So idan kuma so yake kawo samfur na yadda za a yi, ɗebo kuɗinka, kai ai malami ne, kake jin wai wasu kawai dole sai ka sa mana aƙidar mu ɗauko kuɗinmu mu zuba mu yi fim akan wacce akan addini misali.
Addini.
So ba nan lissafin ba ne. Ɗauko kuɗinka kai a matsayinka na malami da kake jin za ka iya sadaukar da kuɗi saboda addini ko? Ɗauko miliyan 5 ka ce yau ga wani babban producer, ka samu wani director, ka ce ga miliyan 5 ko ga miliyan 10 ko ga miliyan 30 ɗinka, ka ce a zo a fim akan sahabbai. Ba za a ƙi ba, za a yi, amma makomar kuɗinka ko wani waye wannan kage su babu ruwansu, dama kuɗinka ne. In an samu riba, alhamdulillah.
Tunda ka ga ma dan Allah yayi, ai ba wani
Yauwa, so kin ga babu zancen damuwa. So mu kuma dama masana'antar tana da ƙarancin jari, tana da ƙarancin source of incomes na kuɗi. So kin ga mutum zai fa karkata tunaninsa inda zai samu kuɗi ne. Ba wai in ka yi abu akan abin da ya shafi addini ba za ka samu kuɗi ba ne ba. Kin gane? To amma kowa yana da nasa lissafin. Ka bi Allah, ka bi manzansa, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi kaza, ka yi kaza.
Sallallahu alaihi wasallam. Azumi.
Kuma still a wata sana'a sai ka zo ka ƙara cewa dole sai ka ƙara hidimta addini misali. Ai ba dan ba ma son mu hidimta addinin ba. Mun gaji da cewar ai wai ana fim dan faɗakarwa, dan tarbiyyantarwa, dan waye. Sai su zo su hau mambari malamai su dinga zagi. Kai ka isa waye ka faɗakar ka yi waye malamai fa. So kamar hirar da na ji Adam A. Zango kwanan nan. Ɗansa ya haddace wajen izu 30, ya ce a izu 30 ɗin nan ka buɗo duk inda za ka buɗo ɗansa zai yi. So idan har ɗan fim zai iya ba ɗansa tarbiyya, kai mai kallonsa me yasa ba za ka ba ɗanka tarbiyya ba?
Tabbas. Haka ne.
So wannan wasu abubuwa ne waɗanda kawai malamai yanzu misali in so kake duk wata harkar entertainment ka musulantar da ita, to su musulantar da bal misali. Ba kawai ba ma son wai gyaran su ba ne. A'a, yadda suke kutse su ci mana mutunci su mai da mu kusan kafirai, ba mu san addini ba, ba ma san sahabbai da su irin, kin gane? Saboda kani nake duk wanda zaka ce ba zai hidimta addini ba, ba zai ba, kamar ba musulmi ba kenan.
Haka ne.
So amma ai akwai hanyoyi silar izzar su misali Lawan Ahmad shi ma Najeriyarsa mutane da yawa sun musulunta. So ba za ka gode wa Ubangiji ba kenan ta silar fim wasu arna sun musulunta. Shi Adam A. Zango shi ma akwai wani fim da ya ina ga Ashabul Kahfi ne kawai ne, shi ma wasu arna wajen huɗu su ma sun musulunta. Amma ai ba a taɓa gina, an taɓa gina award an ɗauka an ba Lawan Ahmad an ce sanadiyar Izzar So wasu arna suka musulunta, to ga ƙungiyar malamai ta ƙasa sun karrama ka saboda ba su taɓa ba. Ba su ba shi ƙwarin gwiwar ya ci gaba da yi ba. Kai dai in kana kallon Izzar So zaka dinga ji faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu zaka dinga ganin saƙonni kala-kala na addini. Amma ban taɓa jin malamin da ya zo ya yabi wannan Izzar So ɗin ba. Ban taɓa jin malamin da ya zo, ni dai a kunne na in an yi ban ji ba. Ya zo ya ce ai akwai wani fim da irinsu ake yi. To baka yaba masa ba. Kaga kenan kawai makauniyar ƙiyayya ce a idon su malaman da 'yan kallo, kawai ba sa son mu ne. So ni kawai shine mahangar da nake kalla. Amma ɓangaren addini ana hidimta addini a harkar fim. Amma kun dage ai ba tarbiyya ake bayarwa ba. An ce an ji mu ba tarbiyya muke ba, mu yanzu business kawai muke yi. Kawai mu samu kuɗi.
In harka ta zo akan ka ilmantu, ruwanka.
Gaskiya ne.
In baka ilmantu ba, to wannan duk abu ne. Ko malaman in ka zo ka jawo aya, ka jawo hadisi, mutum ya ji, ai ba dole ya ɗauka ba.
Haka ne.
Ba dole ba ne. Zai iya tafiya bai ɗauka ba, zai iya ɗauka. To haka shi ma fim faɗakarwa ce ga wanda ya shi dan faɗakarwa. So amma ba dole ba ne wanda ya kalli fim ɗin sai ya ɗau gyaran.
Sai ya aiki da shi.
Yawwa, so nan ma kamar irin abu ɗaya.
To wani fatan alkhairi za ka yi wa masoyanka?
So gaskiya dai yadda suke so na haka nake son su. Fatan alheri kuma Ubangiji Allah ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kai mu gidan aljanna baki ɗaya.
Amin. Albishir kuma fa?
Albishir shine ina da gagarumin project manya waɗanda za su ji daɗin su. So kawai shine su tara kamar 'yan TikTok season 2 da za mu fara saki da kuma wasu dai abubuwa.
To mun gode, masha Allah.
To ni ma na gode, masha Allah.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon. Ku ci gaba da bibiyar tashar Hausa 24 domin ganin nishaɗi. Mun gode.